كذاب. يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون خلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك. قال لن ترني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu a wannan babban makaranta ta sunna, makarantar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, amin, inda malam ya rayu ya ba da darussa, darussa suka shiga sassanin Najeriya, Afirka, har da duniya baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Zura'ar da ya bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙo Allah ya masu albarka. Babban malaminsa marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa, Allah ya mazura'ar da ya bari albarka. Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a yanzu haka yana Madina. Muna fata Allah ya dawo da su lafiya. Mu ma in mun samu biza, Allah ya sa mu iske su. Amin, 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 amin. Sau da yawa, to kafin in kada in mantuwa, Yau muna nawa ga watan Zulhijja? 3 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 5, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Ɗazu abin da nake so in faɗi, galiban na fi so in yi wa malam addu'o'i a lokacin da bai zauna a gabana. Muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya amsa ibadojin da su malam za su gabatar, kuma Allah mai girma da ɗaukaka yadda ya kai mana su ƙasa mai tsarki lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya, kuma Allah ya sa su yi aikin nan lafiya. Kuma kamar yadda kuka ji na faɗi, yanzu haka fasfunanmu suna wajen biza, kuma ba mamaki a samu. In Allah ya nufa aka samu, kawai sai su malam su ganmu kamar walƙiya. Amin, amin. To, ‘yan uwa al'ummar musulmi, kamar yadda na ambata, wannan masallaci duk wani wa'azin da mutum zai zo ya yi sai dai ya maimaita abin da aka taɓa yi. Kuma kullum fatanmu ƙasan nan ta shiryu, duniya ma ta shiryu. A kullum shi riban mai wa'azi ya ga cewa mutane sun fahimci addini, sun gane inda daidai yake. Wani zance na malamai yana cewa da mutane sun daidaita kansu, to da alkali ya huta. Saboda haka inda mutane sun gyaru, da masu wa'azi sun huta. Duk yanda kuke ganin ku haka gyararru, ku yi haƙuri da yanda na faɗi kalmar. Inda masu wa'azi za su yi yajin wa'azi na shekara ɗaya, da kun sha mamaki. Da sai an samu damuwa. Mun gane wannan? Ba akwai hadisin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce ba, da an ƙyale mutane da wani sai ya da'awar haƙƙin wani ya nuna nashi ne, da sauran ire-iren wa'innan hadisan wa'inda ba su lissafuwa. Fatanmu Allah ya taimake mu wa'azin da ake yau da kullum ya zama izina gare mu. Sau da yawa wasu fitattun malamai guda biyu a ƙungiyar nan, ɗaya ya koma zuwa ga Allah, marigayi Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, Allah ya gafarta masa, da shi shugabanmu, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, babu yanda za a yi ɗayan malaman nan ya fara wa'azi har ya ƙare bai magana tauhidi ba, don saboda mahimmancin tauhidin. To, ‘yan uwa al'ummar musulmi, dangane da abin da ya shafi tauhidi, ga wata nukuɗa mai sauƙin fahimta wadda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya faɗi, ya ce, "Man batta'a ko bata'a bihi amaluhu, lam yusri bihi nasbuhu." Wanda duk aikin shi ya daƙile shi, bai kai shi ga cin nasarar shiga aljanna ba, to dangantaka shi da cewa shi ɗan gidan wane ne, to ba zai shigar da shi gidan aljanna ba. Amin. Wannan hadisin yana nan a ƙarshen hadisi, to shine heading ɗin maganar tauhidin da zan yi. Wanda duk aikin shi ya daƙile shi, bai iya kai shi ya shiga gidan aljanna ba, To dangantaka shi da shi ɗan gidan wane ne, ko ɗan annabi wane ne, ko ɗan malam wane ne, to wannan fa ba zai shigar da shi gidan aljanna ba. Wannan yake nuna cewa ni ɗinnan mai magana, in tashi kawai in yi aikin neman shiga gidan aljanna. Dukanmu kowa ya tashi ya yi aikin da zai samu shiga gidan aljanna, kada ya dogara da kowa, ya yi ƙoƙari ya yi aikin shi wanda aikin nan zai shigar da shi gidan aljanna. Misali, lokacin da aka umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Lokacin da wannan aya ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ga zama bai yi masa ba, ma'ana sai ya fito ya tara ƙabilar Ƙuraishawa gaba ɗaya. Ya ce, ya ku Ƙuraishawa, dangin shi kenan, ƙabilarsa da ya fito cikinta, ya ce ku tsaya tsayin daka ku nemi yadda za ku bauta ma Allah tsakaninku da shi, amma ina tabbatar maku la uguni ankum minallahi shai'a, ba zan iya tsare ku da komai ba gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Ya sake cewa, ya ku Bani Abdulmunaf, ku tsaya tsayin daka ku bauta ma Allah, kar ku haɗa shi da kowa, amma ina tabbatar maku la uguni ankum minallahi shai'a, ba zan iya wadatar da ku da komai ba gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Amin. Ya sake cewa, ya ke Safiya, gwaggwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki tashi ki bauta ma Allah shi kaɗai kurin, karki haɗa shi da kowa, amma idan alkiyama ta tsayu, la uguni anki minallahi shai'a, ba zan iya tsare ki da komai ba gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Ya sake cewa, ya Faɗimatu binti Muhammad, ya ke Faɗimatu ‘yar Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so ki tambaye ni na dukiyata, tambaye ni zan baki, amma idan alkiyama ta tsayu, la uguni anki minallahi shai'a, ba zan iya tsare ki da komai ba, ba zan iya wadatar da ke da komai ba a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. A to kai ka ji wa'innan maganganun, sannan ka zauna kana wasa, baka yi ƙoƙarin ka gano abubuwan da yake shirka ba ne ka ƙaurace masu, a ka yaudari kanka. To in baka gane wannan bayanin ba, bari ka ji wani misali da Allah ya buga akan wasu matan annabawa guda biyu, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Me ya faru a kansu?
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To ga misali Allah ya buga akan matan nan guda biyu, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Matan nan guda biyu kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini, suna ƙarƙashin bayinmu na ƙwarai, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, su daban su ma daban. Faƙila da kulan nara ma'ad dakilina falam yuguniya anhuma min Allah shay'a, zaman su da su bai amfanar da su da komai ba. Faƙila da kulan nara ma'ad dakilin.
Aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Kai ka ji matar Annabi ta tafi wuta saboda ba ta da tauhidi, sannan kai ka tsaya ana karanta maka wa fi jannatul uliya lahu arba'una min maqamatil anbiya min ghairi ribati yunada bihi fil hashari hadha imamukum wa hadha mumiddukum bi a'lal mimisati. Wai wa fi jannatul uliya, wai a cikin aljanna madaukakiya, wai Shehu Tijjani yana da makamin Annabi 40. Wai ranar tashin alkiyama za a aje mai mumbari, wai yunada bihi fil hashari hadha imamukum, ana nuna shi ana wannan shine shugabanku, wa hadha mumiddukum bi a'lal mimisati, wai wannan shine wanda kuke neman daɗi da ƙari a wajen shi. Kai ka ji an ce ga matan annabawa sun shiga wuta dan ba su yi tauhidi ba, sannan wani mutum ya zo ya gaya ma wannan ka yadda? A kayi kuskure, kayi kuskure. To in baka gane wannan misalin ba, bari a sake buga ma wani misalin mana. Annabi Nuhu alaihi salam yana da ɗa ana ce mai Kan'ana. Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da alkawarin Allah ya cika bayan ya yi wa'azi shekara 1050, wa'inda suka musulunta a wata ruwayar aka ce ba su fi mutum 30 ba, wata ruwayar mutum 40, wata ruwayar mutum 70. Shekara 1050, sai Allah ya umarce shi ya sassaƙa jirgi da za a shiga a tsira, wanda masu imani za su shiga. A lokacin da yake kayar da itatuwa yana feƙe ainihin itace don ya allon jirgin ruwa da shi, a daidai lokacin kafirai in sun zo za su wuce Annabi Nuhu, sai a riƙa yi mai izgilanci. Ah, Nuhu, yanzu kuma annabtar taƙi ne aka koma kafinta? Ai daman abin da kake yi kenan, da mun zauna lafiya da kai. Kullama marra alaihi.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Na'am.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
An gaya mai ba wanda zai imani sai wanda ya riga ya ci gaba.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Ƙera jirgin ruwa, jirgin zai riƙa gudana da sanin mu kuma da wahayinmu.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Amma ba na so kai mun magana akan azzalimai, kafirai kenan, mushrikai, domin duk gaba ɗayansu za a nitsar da su.
ويصنع الفلك.
Yana ƙera jirgin ruwan nan.
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Duk lokacin da mutane suka wuce, mutanen shi suka wuce, yana sassaƙa itatuwan da zai jirgin ruwa, sai su riƙa yi mai izgilanci. A Nuhu, yanzu kuma annabta ta ci ne aka koma kafinta? Me yake ce masu?
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
In kuna mana izgilanci a nan duniya, za mu rama idan alkiyama ta tsayu, kamar yadda kuma kuke mana a nan a duniya.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Kuma da sannu za ku sani wane ne tabbatacciyar azaba za ta zo ta sauka a kan shi.
حتى إذا جاء أمرنا.
Har al'amarinmu ya zo na saukar ruwa daga sama da kuma ruwa daga ƙasa.
وفار التنور.
Ƙasa ma ta fara ɓuɓɓugo da ruwa.
قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين.
Kowane jinsi na dabbobi, raƙumi ɗau namiji ɗaya ɗau mace ɗaya, saniya ɗau namiji ɗaya ɗau mace ɗaya, tunkiya, akuya da sauransu.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Kowa ya halaka sai wanda zance ya riga ya gabata a kan shi da wanda ya imani.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba wa'inda suka yi imani tare da shi sai ‘yan kaɗan.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها.
Wannan mabuɗin da ake hawa jirgin ruwan ne, da shi za a buɗe, da shi za a tsaya.
إن ربي لغفور رحيم.
Lallai hakika Ubangiji na mai gafara ne kuma mai rahama ne.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Ga jirgin ruwa nan yana tafiya akan ruwa kamar dutse, yana kamar dutse, na'am.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا.
Wala takun ma alkafir.
ولا تكن مع الكافرين.
Nan ne gurin da damun nake so mu iso. Wana da Nuhu ibnahu, sai Annabi Nuhu alaihi salam ya kira ɗan shi wanda ake kira Kan'ana: ya ɗana, irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya ɗana, zo hau jirgin ruwan tsira, kar ka zamanto tare da kafirai. Ai shi ma kafirin ne, amma baban bai sani ba. To me yake ce mai?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Kala, sai Kan'ana ya ce, sa'awi ila jabalin ya asimuni minal ma, zan hau wancan dutsen zai kare ni daga ruwa.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Kala, sai Annabi Nuhu ya ce mai, in la asima yawma min amrillahi illa man rahim, ba wani wanda zai iya kuɓuta ya tsira a wannan al'amarin sai wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya marahama.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ana cikin wannan sai taguwar ruwa ta gita tsakaninsu, fakana minal mughraqin, sai Kan'ana ya zama daga cikin waɗanda aka nitsa a ruwa ya halaka. To kai kana ganin irin wannan abu da ya faru tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, amma kai kuma ka zauna kana tunanin cewa wai za ka tsaya kai shirka da Allah sannan kuma ka tsira ranar lahira lafiya lau, a kana yaudara kanka ne. Wannan yake nuna mana cewa mu tashi mu kaɗaita Allah wajen ibada, kar mu haɗa Allah da kowa wajen bauta, domin yanda al'amari yake, innahu man yushrik billahi
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
wa ma'awa wa ma lizzalimina Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, innahu, yanda al'amari da sha'ani yake, man yushrik billah, wanda duk ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya riga ya haramta mai shiga gidan aljanna, wa ma lizzalimina wa ma'awahu nar, makomashi wuta, wa ma lizzalimina min ansar, azzalimai ba su da wani mai taimako in ba Allah mai girma da ɗaukaka ba. Ma'ana, amin, sai sun gyara. Wannan yake nuna mana cewa kakka yadda ka tsaya kana shirka da Allah. Allah ya yi wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walaƙad uhiya ilaika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha fa'bud.
وكن من الشاكرين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walaƙad uhiya ilaika, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, an yi irin wannan wahayin ga annabawan da suka gabata kafin kai, la in asharakta, idan ka kuskura ka haɗa Allah da wani wajen ibada, la yahbadanna amaluka, gaba ɗaya aikinka ya lalace, wala takunanna min alkhasirin, kuma wallahi za ka kasance daga cikin asararru. Balillaha fa'abud, Allah kaɗai kurin za ka bauta mawa, wa kun mina shakirin, ka zamanto daga cikin masu godewa Allah mai girma da ɗaukaka. Wallahi ni ba wannan ma aya tafi bani tsoro ba. Ayar da tafi bani tsoro, Allah ya jero wasu annabawa da yawa da yawa, Da Allah ya jero su a ƙarshe ya faɗi wata magana a kansu. Ko za ka tuna gurin?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء.
Na'am.
إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Na'am.
كلا هدينا.
Wa Nuhan.
هدينا من قبل. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ci gaba dai.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Ci gaba dai, Allah.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Na'am.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To me ke faruwa?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duk taron annabawan nan gaba ɗaya Allah ya ce walau asharaku, inda za su haɗa Allah da wani wajen ibada, lahabida anhum ma kanu ya'malun, duk gaba ɗaya aikin da suka aikata da ya lalace. Amma duk da haka ba za ka bar shirka ba, duk da haka ba za ka bar shirka ba, ba za ka zo ka kaɗaita Allah wajen ibada ba. Kan wannan nike kiran al'ummar musulmi, duk abin da ya shafi shirka, zuwa wajen boka, zuwa wajen ɗan bori, zuwa wajen ɗan tsubbu, malam mai kara-kara ko wani abu mai kama da wannan, duk wani mai hankali mai imani ya kauce ma wa'innan ɗabi'u, ya tsaya ya bauta ma Allah kaɗai kurin, kada ya haɗa shi da kowa. Wannan kenan. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wai me mutane suka ɗauki rayukan al'umma ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba ya halatta a kashe wani mutum musulmi sai da ɗayan dalilai guda uku. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani a kashe shi, koko magidanci, ma'ana bazawari, koko mai aure wanda ya taɓa yin aure, yana da auren ko bayi da auren, shi ma in yi zina a kashe shi, ko wanda ya ridde ba addinin musulunci. To abin da ya bani tsoro, wani abu da ya faru a Rano, DPO, wakilin gwamnati, wanda aka kawo don su raba fada, su raba rikici, aka zo matasa suka dingi dukan bawan Allah nan tun yana harbi da bindiga har harsashi ya ƙare, aka ci ƙarfin shi, aka zo aka kashe shi, aka daddatsa shi, aka yi mai gunduwa-gunduwa a jihar Kano, a tsakiyar musulmi. To wai ita jihar Kano nan da ke cibiyar kasuwanci, cibiyar musulunci, cibiyar Hausa, wai me ake so a mai da jihar Kano nan ne? An zo an raba harkar sarakuna, ana ta rikici, yaƙi ci yaƙi cinyewa. 'Yan siyasan nan namu manya guda biyu, jagorori, Ganduje da Kwankwaso sun ƙi haɗa kai al'ummar jihar Kano su zauna lafiya. 'Yan kasuwan nan namu manya guda biyu, Dangote da BUA, sun ƙi haɗuwa guri guda su daidaita kawunansu. Wace irin musiba ce ake so a haifan ma jihar Kano? Sannan a wayi gari a ce a kama jami'in gwamnati, jami'in tsaro, DPO, ana dukan shi, ana datsa shi gunduwa-gunduwa, a kashe shi. Wani irin ta'addanci ake koya ma yaran nan? Wa ma kana limuminin an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Ai bai dace mumini ya kashe mumini ɗan uwan shi ba, sai dai bisa kuskure. A wata ayar, alaramma, Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan za a yi mai tukuici guda biyar.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yaqtul muminan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, na ɗaya fa jaza'uhu jahannamu, za a yi mai tukuici da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya yi mai tattalin azaba wacce take mai girma. Yanzu duk da haka kuna musulmi, ‘ya'yan musulmi, jikokin musulmi, ku taran majami'in gwamnati ku yi ta dukan shi, kuna datsa shi har ku kashe shi. Wace irin rayuwa ce wannan kuka koya? Waye koya muku irin wannan ta'addanci? Umar ɗan Khattabi, kuma shi ma musulmi ne. Ai a ƙa'ida ko shi ba musulmi ba ne, babu inda dokar ƙasa ta ba su iko su je su yi wannan abin da suka yi, ko da ba musulmi ba ne, ba inda dokar ƙasa ta ba su dama su je su yi wannan. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, a zamanin shi wata waƙi'a ta faru. Wata mata suna fasikanci da wani kwarto. Ran nan sai wani yaro ƙarami ya gansu, sai ta ce wa kwartan, "Kai, yaron nan fa ya ganmu, zai tona mana asiri, ya kamata a yi ƙoƙari a kashe shi." Sai suka kashe yaro. Bayan an sa wa'inda suka kashe yaro, sai aka ɗauki yaro aka jefa shi a wata rijiya. Yau da kullum rijiya ta fara wari, har irin ƙudajen nan kwarra suka riƙa kewaye gurin. Aka binciko, sai aka samu abin da ya faru, kuma aka samu mutum 10 ne suka je suka yi wannan aika-aikar suka kashe shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sa aka yi bincike, aka gano wa'inda suka kashe shi, ya ce duk a tattara su a je a kashe su. Hankalin sahabbai ya tashi, ya amiral muminina, za ka kashe mutum 10 saboda sun kashe mutum ɗaya, mutum ɗayan nan ma yaro ƙarami? Sayyidina Umar ya ce, wallahi billahi, inda mutanen garin Sana'a gaba ɗayansu za su taru akan jinin mutum ɗaya, sai na kashe su duka. Nan take yasa aka kashe su gaba ɗaya. To kamata ya yi hukuma ta tsaya tsayin daka ta aikinta na mulki. Duk wanda aka tabbatar yana daga cikin waɗanda suka kashe mutumin nan, a kashe su.
Ai kan wannan dalili ne Allah ya ce min ajali zalika.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
katabna. Wa man ahayaha.
فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce min ajali zalika, saboda wannan dalilin, katabna ala bani Isra'il, muka wajabta akan banu Isra'ila, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai wata rai ba, au fasadin fil ardi, ko ya riƙa barna a cikin ƙasa irin wannan ɗabi'un, faka annama qatalan nasa jami'a. Kaji wani addini na adalci. Idan mutum ya kashe rai ƙwaya ɗaya tak, to kamar ya kashe rayukan al'umma ne gaba ɗaya. Haka wanda ya rayar da rai ɗaya bai kashe ta ba, to kamar ya rayar da al'umma ne gaba ɗaya. Wannan ana tsoratar da mu illa da haɗarin kisan kai, a nuna mana haramun ne, bai dace ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini, walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ya'ti yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta gaba ga goshin shi, wannan mutumin ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Ya ce, Ka'aba, kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da ƙima da daraja a gurin Allah, amma ran mumini ɗaya tak ya fi ki. Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɗan adam ginin Allah ne, Allah ya tsine wa wanda duk ya rusa ma Allah ginin shi. Idan yanzu ka zo kai ta'addanci ka kashe wani mutum ɗaya, to laifin da kai na farko dai iyalan wannan mutumin da 'ya'yan shi da matan shi da iyayen shi, kai masu asarar ɗan uwansu. Na biyu, ka kashewa Najeriya ɗanta. Na uku, ka kashe ma Allah mai girma da ɗaukaka bawan shi. Ya kamata mutane su dubi girman wannan abin. A wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, idan wani ya kashe wani a irin wannan kisa ba gaira ba dalili, to wanda aka kashe ɗin zai cakumo wuyan wanda ya kashe shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama, ga jini na fetsowa daga cikin jikin shi, ya jawo shi zuwa gaban Allah yana cewa ya Rabbi salhaza limaza ka talani, ya Allah tambayi wannan laifin me na ya kashe ni. Akan wannan dalilai bai kamata gwamnoninmu na ƙasar nan su yi hoɓɓasa ba, su tashi yanda ake kashe mutane a dazuzzuka, ba sa tashi su ɗau matakin da ya dace ba akan abin da yake faruwa a Borno, akan abin da yake faruwa a Zamfara, akan abin da yake faruwa a Sokoto, akan abin da yake faruwa a Katsina, akan abin da yake faruwa a Kebbi, akan abin da yake faruwa a wasu hanyoyi na faɗin ƙasar nan. Daga cikin dalilin da ya sa aka zaɓe ku zaɓe, za ku kare wa 'yan Najeriya jininsu, za ku kare masu hankalinsu, za ku kare masu dukiyarsu, za ku kare masu addininsu, za ku kare masu nasabarsu. Kuma idan alkiyama ta tsayi, wallahi sai Allah ya tambaye ku wa'innan tambayoyi.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راء في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة رائية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والهادم راء في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، وكلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته. Kowa sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tambaye shi. Ab, na so in yi mantuwa. Ashe muna cikin kwanaki 10 na Zilhijja. Wa'innan kwanaki 10 na Zilhijja, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, babu wasu kwanaki da ake so a yawaita ayyuka na alkhairi kamar wa'innan kwanakin guda 10 da Allah ya rantsuwa da su. Allah ramma, ko za ka tuna gurin?
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر.
Allah ya yi rantsuwa da ɓullowa alfijir, sai kuma ya yi rantsuwa da darare guda 10. Ana so wa'innan darare guda 10 ka raya su da ibada. Amin, ka yawaita istighfari, ka yawaita azkar, ka yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ka yawaita kyauta da sadaka. Kai, wani kyauta na mai wahala. Marowaci bai ji daɗin rayuwar shi ba. Taɓi, ta wani mutum wai shi ƙinƙihu, shi fa wani hannun shi kamar hannun yara yake a dunkule, bai iya kyauta, bai iya kyauta.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ramma ya kawo muhallin shahid, wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika, kar ka sa hannayenka su zama ƙullallu, ɗaurarru, sagalallu zuwa ga wuyanka, ba kyauta ba sadaka, ga maƙwabtanka, ga marayu a tare da kai, ga miskinai, ga fakirai, ga sauran mabukata, amma gaba ɗaya ba ka iya kyauta, ba ka iya sadaka, ba taimakon 'yan uwa da dangi. Hannu ya zama kamar ɗaurin huhun goro. Mun gane wannan? To ba a so kai haka. To at the same time kuma sai aka ce wala tabsutha kullal basdi. To kar kuma ka ebi duk abin da kake da shi ka bayar. In kai haka fataqa'uda maluman. Can kalmar maluman tana koma zuwa ga marowaci. Mahasuran, in ka kwashe gaba ɗaya ka ba da, to nan kuma sai ka zama abin tausayi. Saboda haka cikin wannan wata, wa'innan kwanaki, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce babu kwanakin da aka fi so a yawaita aikin alkhairi kamar wa'innan kwanakin. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, a yunƙura don ayyuka na alkhairi. Sari'u ila magfiratin min rabbikum.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Saboda haka a yi gaggawa wajen ayyuka na alkhairi, a yi gaggawa wajen ayyuka na alkhairi. To a cikin wa'innan kwanakin kuma ai akwai layya. Kuma layyan nan sunna ce ta kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah ya ba shi iko, yana da ikon ya yi layya ya ƙi, to kada ya halarci masallacinmu wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani, Allah ya taimaki mai girma alkali. Wani mutum ya miƙe a masallacin ƙofar gidana, Ya yi sallama, duk aka waigo aka dube shi. Ce, jama'a, don Allah ku taimake ni da sadaka, zan yi layya. Mutane suka tashi suna kakkaɓe riga, suka ce, kaji, kaji wawa, wai mu muna ma ƙoƙarin neman abin da za mu ci, wai yana magana a tara mai kuɗi ya je ya layya. Wanda yake da iko aka ce, kuma layyan nan umarni ne Allah ya baiwa kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi layya da ɗanshi Annabi Ismail. Abin ban sha'awa, annabawa Allah yana ba su umarnin da zai jarraba su, ya ga za su ci jarrabawa ko za su faɗi. Alal misali, yanzu a ce kana da ɗanka ya gama digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya gama na uku, doctoring, ya ma samu aiki a Inland Revenue, ko? Misali na yi, ko ai Inland Revenue an fi samun kuɗi yanzu. To a daidai wannan lokacin da ya kai wannan matsayin, sai wahayi ya zo aka ce ka yanka shi. Ya ka gani?
ولما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da yaron nan ya isa amfani, Annabi Ismail alaihi salam, sai ga wahayi daga gurin Allah a mafarki Annabi Ibrahim ya gani. Sai kira Annabi Ismail su gana, ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, inni ara fil manami anni azbahuka, ni na gani a mafarki Allah ya nuna mun gani ina yanka ka, ina layya da kai, amma shawara ce tsakani ni da kai, fanzur ma za tara, duba ka gani yaya al'amarin zai zamo, za ka bani haɗin kai ko koya abin zai faru.
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Ƙala, sai Annabi Ismail ya ce, ya abati, ya babana, if'al ma Umar, aikata duk abin da aka umarce ka da shi.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
In Allah ya so ya yadda, za ka same ni a cikin ‘ya'ya masu biyayya, masu haƙuri, ba zan saba maka ba. Haka na faruwa, Annabi Ibrahim ya ƙara yi ma Annabi Ismail addu'a, Allah ya ma albarka. To zo mu je inda za a yanka ka. Sun kama hanya za su tafi, kamar yadda na gani a wani rubutu ko a wani karatu. Suna kan hanya sai shaiɗan ya zo kunnen Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce, mafarkin nan fa da kai ba gaskiya ba ne ba fa. Shaiɗan ne fa yake so ka kashe ɗanka. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya ya tsinci tsakuwoyi guda bakwai ya jefi shaiɗan. Ya sake biyo shi karo na biyu, ya sake jifan shi, karo na uku ya sake jifan shi. Mai karatun da na ga ya rubuta wannan ya ce shi ne asalin jifan jamarat ɗin nan. Saboda haka da suka isa inda zai yanka shi, Annabi Ismail ya ce, ya babana, samu wani kyalle ka rufe fiskata a yayin da za ka yanka ni, domin kada ka zo yanka ni tausayi na ya kama ka, ka rage ladanka a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. To me ya faru? Ci gaba.
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, watallahu lil jabin, ya kayar da shi a ɓangaren dama kamar yadda ake yanka rago. Me ya faru?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Wanadainahu, Allah ya ce sai muka kirawo shi, ya Ibrahim, na'am.
قد صدقت الرؤيا.
Babu shakka ka gaskata mafarki.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lallai haƙiƙa mu haka muke yin kyakkyawan sakamako ga masu kyautatawa.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna haza, lalle haƙiƙa wannan jarrabawa ce mai girma. Ɗanka ya isa amfani a ce ka yanka shi, kuma ka zo za ka yanka shi.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce a daidai lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam ya fiskantar da Annabi Ismail wajen alƙibla don ya yanka shi, ya ɗauki wuƙa ya ɗora, ya basmala, ya kabbara, ya kau da kanshi. A daidai lokacin sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya saƙa wuyan rago a daidai gurin. Ya saƙa wuyan rago a daidai gurin. Shi dai ya kau da kanshi, yana jin jini na zuba a wajen shi Annabi Ismail yake yankawa. Amma Allah ya ce wa fadainahu bi dhibihin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girma. Sai aka yanka rago, da ya waigo haka sai ga rago ce yake Annabi Ismail alaihi salam ya yanka. Wannan yake nuna mana ashe ita layyan nan sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma abu ne wanda yake ya wajaba mu yi. Kuma ana so in za ka yi layyan nan ka samu ƙosasshen rago in son samu ne, mai mai lafiyayye, ba makaho ba, ba gurgu ba, ba mai yankakken kunne ba, ba mai yankakken bindi ba, ba ramamme ba, ƙosasshe tutturna lafiyayye. Haka shari'a ta sunnanta. Dangane da wannan, ya kamata masu dukiya ku yi ƙoƙari da Allah, wanda duk Allah ya sa yake da hali a yi. To amma akwai wani kuskure da kuke yi, ban san dalilin shi ba. Malaliyu Abdulwahab, sai a wayi gari duk ku sai raguna a gidajenku, amma gidan liman ba rago. Wai kaji wani ya tabbatar abin yana faruwa. Wani liman aka wayi gari duk attajiran anguwa kowa da rago, aka bi ta idi, ba a yi abinci gidan liman ba kuma ba rago. Liman ya hau kan mumbari, ayyuhan nas, ayyuhan nas, aina da'amul idi wal laham, malakum la ta'qilun. Kuna jin abin da liman ya ce? Ya ce aina da'amul idi wallaham, ina abincin idi yake, ina nama? Ya ce malakum la ta'qilun, wai me ya same ku ne ba ku da hankali? Ya za ku ba gidan liman ba abinci ba rago? Da liman ya faɗi wannan sai ya ci gaba yana cewa kulli ɗawilin ya mut wa kullu kasirun ya mut. Wai kowane dogo ma zai mutu, gajeren ma zai mutu. Ba dai iyakar ku kenan ba, wani dogo wani gajere. To dogon zai mutu, gajeren ma zai mutu. To ba daidai ba ne ire-iren waɗannan abubuwan su riƙa faruwa a cikin al'umma. Sau da yawa sai ka ga wani malami ya taso lokaci ko ka ga malami ya taso a unguwa, shi ake kira in an yi za a yi jana'iza, in za a yi ɗaurin aure shi za a kira, in ana sulhu shi za a kira, harkar abin da ya shafi aure komai shi ya karantar da yaran anguwa karatun allo tun suna ƙanana. Wannan ya zama permanent secretary, wannan ya zama gwamna, wannan ya zama kwamishina, wannan ya zama minista, wannan ya amma haka za a yi ta wuce bawan Allah nan abin da zai ci a gidan shi babu. Wace irin al'umma ce wannan? Wani liman a masallaci ya yi ruku'u haka, maimakon subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sai aka ji liman na cewa wannan abu da ciwo yake a cikin ruku'u. Da aka idar da sallah, sai wani yaro matashi mai hankali sai cire hula, sai bi sahun farko da na biyu da na uku, aka samu kuɗi 3,200.
Sai ya ware 1,200 ya sa asusun masallaci, sai ya keɓe liman can gefe, ya ce, "Akaramakallahu, ga wannan 2,000, a je a yi cefane, a yi haƙuri." Ya ce, "Yaro, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Ashe kana da hankali haka? Ai kai da kai ne ma aka naɗa ciyaman ɗin masallacin." ‘Yan uwa, saboda lokaci ya yi, mu yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira, bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka zaunan mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka zaunan mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka riƙe hannuwan shugabanninmu akan abin da yake daidai. Allah ka riƙe hannuwan shugabanninmu akan abin da yake daidai. Allah ka kusanto da mutanen kirki zuwa ga gare su. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Ya Allah, abubuwan da yake faruwa a arewacin ƙasar nan na kashe-kashe da kidnapping da Boko Haram, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah kai mana gudunmawa daga gare ka. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.